Littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya na biyu, wanda Alawiya Wada Isa matar Alan Waƙa ta rubuta. Sai ni da zan karanta muku shi, Najib Ishaq Saleh, nake cewa masu raro, Salamu alaikum. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Ƙaiƙayi Koma Kan Masheƙiya, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Idan masu raro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda ta mayar da kallonta ga mahaifiyarta, tausayinta ya mamaye zuciyarta. Tunanin yadda makomarsu za ta kasance ya dame ta, su dai yanzu suna rayuwa ne kawai wacce ba su ma san ya za su fassara ta ba. Ɗan ilimin nan na zamani da na Arabiya duk sun gagara, domin ita ma Islamiyyar da an fara zuwa a ce kuɗin wata ko sai littafi, to ballantana kuma ta boko wacce tsarabarta ta fi ta kowanne yawa ma. To su kuwa suna neman abin da za su ci ma da na yi wa mahaifiyarsu magani, yaushe za su iya tsarabar makarantar? Gashi ba su da mataimaki sai Allah, ga Usman ya gama sakandare yana ta neman aiki, ko da na leburanci ne wanda zai taimaka wa gida, abu ya fuskara. Wasu hawayen suka sake kwararowa bisa kumatunta, bata san lokacin da ta tafi zuwa sujjada ga Ubangijinta ba, tana kuka tana gaya wa Allah bukatunta, tana neman agajinsa da ya cire su daga wannan ƙangin rayuwa da suke ciki. To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Marubuciyar ta ci gaba da cewa, duniya kenan, a yayin da wani ke cikin halin kunci da baƙin cikin rayuwa, to shi kuma wani sai ya kasance cikin walwala da farin ciki. Haka ta kasance ga Madam Ladi da sauran jama'ar gidan Janar, kai har ma da shi kansa Janar ɗin, domin yau take ranar farin ciki da murna gami da ɗokin dawowar babban ɗa magajin uba daga US bayan kammala karatun digirinsa da na shekara 4 a wannan ƙasa. Yau madam da kanta ta shiga kicin tana ta ba wa kuku umarnin irin abubuwan da za a dafa, ta kuma tsaya kansu don ya kammala da wuri, domin kada Shalele ya dawo ya tarar babu abincin da zai ci. Shi kansa Janar mamaki ya ishe shi, domin tsaye iske ta a kicin tana faman ba da umarni. Tsaye ya yi kawai yana kallonta, sannan ya ce, "Lallai madam, kina jin daɗin ɗan nan naki, don na ga ga dukkan alamu ma ya fi ni matsayi a wajenki, domin ni ban taɓa ganin ki tsaye a kicin domin ni ba. Amma don ɗanki gashi yau kin zo kin tsaya, lallai soyayyarki ta koma ga 'ya'yanki, ni kuwa na zama hoto kawai." "Haba Janar, kar ka ce haka mana, kawai dai duk karramawa ce za a yi masa irin ta baƙo, don Allah ma ya ce ka karrama baƙonka, amma ba wai don ya fi ka ba. Haba, ka tuna fa da kai ne fa na same shi, to kuma ya za a yi fi ka a wajena?" Ta karasa maganar tana yi masa wani irin kallo na jan hankali da kisa gami da murmushi. "Ato, za mu gani dai, ba dai gashi zai dawo gidan ba, ai sai mu tantance tsakanin ɗa da uba wanda ya fi wani matsayi ko?" Ta sunkuya da kai tana murmushi tana faɗin, "Allah ya kai mu, ai za mu gani. Idan kin gama shiryawa sai ki fito mu tafi, don na ga lokaci ya yi kamar jirgin su ya sauka, kada kuma ya yi ta sa ido bai gan mu ba." "To aini a shirye nake, mayafina na nan falo da takalmina da jakata, bar na ɗauko sai mu wuce." Ta juya ga Koko ta ce masa, "Idan ka kammala ka shirya komai bisa tebur, ka kuma tabbatar da cewar ka kammala kafin mu dawo." Ta wuce falo ta yafa mayafinta gami da sanya takalminta suka nufi wajen mota. Yana gaba tana take masa baya, dama tuni direba na ciki yana jiran su. Don haka yana ganin tahowarsu ya fito da sauri ya buɗe musu ƙofa suka shiga. Kan shi ma ya koma ya shiga ya rufe ya ja su zuwa airport. Suna tafi cikin alfarma da nishaɗi, masu duniya kenan. Ba su fi minti 25 ba jirgin su ya sauka. Bayan 'yan mintuna fasinjoji suka fara sakowa. Janar da madam suka ware idanunsu don su gano saukar ɗansu, amma shiru har fasinja suka ƙare. Hankalin Ladi ya tashi domin dai ta sa ran ganin ɗanta yau, don haka ba ta buƙatar jinkiri.
Nan take ta hau jimamin rashin ganin ɗanta, abinka da yare da rashin haƙurin tsiya, don haka ba ta nuna haƙurin ba ko kaɗan. Shi kuwa Janar jikinta kawai yake yi, domin ya san komai daɗewa ɗan nasa zai dawo. Da yake Allah ya ba shi tawakkali irin na Hausa Fulani, sai cikin baƙin suit, baƙin takalmi, baƙin gilashi kuma da baƙar jaka riƙe da hannunsa. Wani saurayin matashi ne ke doso inda suke, da ganinsa ka ga rainon Turai. Domin jajir yake ba sofanan baƙi a jikinsa, jiki kuwa ya yi lub-lub kamar idan ka saka hannu zai huce. Gadan-gadan ya nufo su kamar dama ya san su. Ita kuwa madam ta saki baki kawai tana kallonsa, domin dai ita tunaninta ba ta san mai wannan kamannin ba. Ya so dai ya yi mata kama da ɗanta, amma kuma shi wannan ya yi ja da yawa kuma ya yi ƙiba da yawa, don haka dai a tunaninta ba shi ba ne. Shi kuwa Janar tsayawa yi kawai yana hasashen kowane ne, yana isowa ya rungume Janar gami da faɗin, "Sannun ku mom and dad, kun sha tsayuwar jira na ko?" Sun gane mai muryar amma kamannin ya ɓace musu, da alama ba ku gane ni ba ko? Yana murmushi yake faɗin haka, sai kawai ya janye gilashin da ke idonsa, nan take suka shaida kamanninsa. "Sham, kai ne?" Ta tsalle ta rungume shi tana mai nuna farin cikinta. Sun daɗe tana shinshinar shi sannan ta sake shi. "Barka da zuwa 'yan makaranta," Janar ya faɗi fuskarsa cike da alamun murna. Amma dai an so a yi abin kunya, iyaye sun kasa gane ɗansu. Wannan uwar rakin har ta so mai min halin nata. Wai ko ba za ka dawo ba ne? Ta ga duk mutane sun sauka daga jirgi amma babu kai. Ta sake faɗaɗa dariyarta. Ai ya sauya ne kwata-kwata. Ji fa yadda ya zama wani ƙato, ya yi ja, ga gilashi baki ya rufe fuskarsa, ga kuma saje da ya yi wanda mu ba mu san shi da shi ba. Ai kaga dole ne mu kasa gane shi. Mun dai gode Allah da ya dawo mana da kai lafiya. Janar ya dariya ce, "To yau dai Allah ya taimake ni, da babu ni babu baccin dare. Don idan ta dinga damuna da zancen rashin dawarka sai Allah. To Allah ya taimake ni barci na har da mai shari." Cikin fara'a da nishaɗi yake kallon iyayen nasa suna barkwancin su tsakaninsu, ya ce, "Dad, da fatan dai duk kuna lafiya kuma kowa lafiya." "A lafiya ƙalau Sham, ya karatu, ya US kuma ya hanya?" "Komai lafiya, fine and good dad." "To alhamdulillah, sai mu wuce gida ko?" Gaba ɗaya suka shiga cikin motar sai gida. A gida gaba ɗaya sojojin ma'aikatan gidan sun taru a ƙofar gidan domin taryar Hisham mutuminsu. Kamar dai mu yi wa ya ji labari, domin ya fi kowa murnar dawowarsa a cikin ma'aikatan gidan saboda shakuwar da suka yi, domin a lokacin da Hisham zai tafi har kuka mu yi wayi. Sun hango motar mai gida ta taho, sai kawai suka miƙe domin taryar Hisham mutumin kirki. Shi kuwa ana zuwa ƙofar gidan ya buɗe motar ya duro ya nufi gurinsu. Abinka da Ladi ta ƙi jini kenan, wai don me Hisham ke sakin jikinsa ga 'yan aiki? Ai bai kamata ba tun da bararrun gidansu ne. Su ba ajinsa ba ne. Shi ko ban Allah kowa jikinsa, domin shi kowa nasa ne, yana zuwa gaba ɗaya suka rungume shi. Suna murna da farin ciki gami da yi masa barka da zuwa. Shi kan maiwa har ƙwallaye don murna, sai da ya raka shi har sitting room ɗin Janar. Sannan ya yi sallama da shi ya juyo da ajandar za su haɗu an jima a waje. Kusa da dad ɗin shi ya je ya zauna suka fara tattaunawa akan karatun. Yana ba shi labarin yadda rayuwarsa ta kasance a US da kuma nasarar da ya samu ta kammala karatunsa akan political science. Janar ya yi farin ciki da nasarar da ɗan nasa ya samu. Don haka cikin nishaɗi da annushuwa suke hira, ballantana kuma madam da san bakinta ya ƙi rufuwa don farin ciki. "Dad, ina kuwa Nabila take? Ban ganta ba." Madam ta amsa da cewa, "Nabila ai tana makaranta, ka san ba su yi hutu ba." "Ab, har yanzu bata gama sakandare ba?" "Bata gama ba, da saura ai, saura shekara guda da rabi." "To Allah ya taimaka, ni fa na jima ban ganta ba. Ai na je mata visiting idan na huta. Ai kuwa za ta ji daɗi don bata san ka dawo ba. Ya kamata fa ka je ka ci abinci Sham. Ko baka jin yunwa ne?" "Ina ji mana mom, ai ganin ku tare da ni ne ya sanya bana jin yunwar sosai, domin murnar da nake ciki ta cike min ciki. Gani ga ku, ai babu sauran yunwa mom." "Ai kuwa ai ya dace ka je ka ci garar da mominka ta shirya maka, domin abin ba a magana. Mu ma ai sai mu je mu taya ka mu ci albarkacin baƙo, tunda an ce na karrama baƙo ne." Suka yi dariya gaba ɗaya suka nufi kan teburin cin abincin. Bayan sun kammala cin abincin ne Hisham yake tambayar, "Shin wai dad, ina umma na ne?
Ina su Ni'ima da Usman, ‘yan uwana? Shiru, babu labarinsu. Cikin sauri Ladi ta amsha zancen. Kai Sham, kar ka ƙara yi mana zancen wannan muguwar matar maƙiyarmu. Gashi nan garin mugun abinta ƙaiƙayi ya koma kan mashaƙiya, ta haɗu da hauka. Babu mu babu ita Sham, domin ta so ta halaka mu, Allah ne ya kare mu. Don haka ka manta da su, shine abin da ya fi maka alheri. Cikin ɓacin rai da murtuƙe fuska yake yi wa ɗan nasa bayani. Kai Dad, haba Dad, wace irin magana ke fitowa daga bakinka ne? Kai da mom, me yasa za ku yi wa umman Ni'ima haka? Duk ƙaunar da take yi mana? Haba Dad, me yasa kake biye mazancen mom ne? Wallahi idan dai kuka butulce mata, Allah zai kama ku da haƙƙinta. Ta katse shi cikin ƙaraji tana nuna shi da yatsa tana faman huce. Kai Sham, mu za ka yi wa'azi? Tun kafin haife ka muka san Allah, don haka ka fita daga idanuwanmu. Ka dawo kenan za mu fara fama da kai da shegen taurin kanka na tsiya ko? To ina tabbatar maka yanzu baka isa ba, ƙarya kake yi. Bai ƙara cewa kanzil ba illa aje abincin da ya yi da ci. Ya miƙe ya bar iyayen nasa ya fice yana ƙunƙuni. Ya nufi sashensa ransa ɓace, su ma iyayen kawai binsa suka yi da kallo ransu baƙi ƙirin. Cikin zuciyar Ladi tana faɗin, lallai wannan yaron sai na ɗauki mataki a kansa, idan ba haka ba kuwa zai cuce ni, domin dama tuni wannan mahaukaciyar ta janye min shi da asiri. To wallahi da ni suke zancen sai na yi maganin su. Sashensa ya wuce zuciyarsa cike da tunani da takaicin irin halin mom ɗinsa, domin dai ya san ita ce silar komai, saboda tuni ya san yadda ta tsani Dije da 'ya'yanta. Ya cire kayansa, singileti kawai ya bari sai gajeren wando, kasancewar an gyara sashen tun kafin dawowarsa. Don haka kai tsaye ya wuce kan gadonsa ya yi kwanciyarsa domin warware gajiyarsa da tunanin halin da 'yan uwansa ke ciki da kuma takaicin halin Ladi. Bacci ya ɗauke shi. Sai ƙarfe 5 na yamma ya tashi daga baccin, ya wuce banɗaki ya yi wanka gami da yin alwala, ya zo ya sauke farali. Kana ya feshe jikinsa da turaren jiki, ya sanya t-shirt da wani sauƙaƙƙen wando na shan iska. Kana ya fice waje kai tsaye ƙofar gida ya wuce don ganawa da mutanensa, sojojin ma'aikatan gidansu. Gaba ɗaya ya same su suna zaune suna hira ta ɗebe kewa. Suna ganinsa suka hau sara masa suna faɗin, barka da zuwa ɗan gidan janar, wata rana kai ma ka zama janar. Yana dariya ya amshe, kai aini ba na son harkar soja sai dai siyasa, inda za mu ƙwatar wa jama'a haƙƙinsu ba inda za mu tirsasa su ba. Suka yi dariya gaba ɗayansu suka nuna masa gurin zama ya zauna, sannan su ma suka zauna suka kewaye shi suna hirar yaushe gamu. Nan ya shiga ba su labarin US da yadda ya zauna a can ya karatu da yadda rayuwar Turawa take. Idan abin dariya ya zo su kwashe da dariya. Can suna cikin hira Muiwa shi ma ya bayyana. Zuwan Muiwa ne ya sanya su suka keɓe domin jin labarin abin da ya addabi zuciyarsa. Can wajen fulawoyi suka nufa suka zauna a ɗan step ɗin da yake ɗauke da kawunan famfo da suke watsa ruwa ga fulawoyin. A gaggauce yake tambayarsa, Muiwa, na san kai ne ruhin gidan nan tun da kai ne babban yaron uga, don haka duk abin da ke faruwa ka sani. Ina son ka sanar da ni kaɗan daga cikin labarin ummansu Usman da Ni'ima. Shin ko ka san halin da suke ciki?
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube. Mun gode.